بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Har yanzu ba mu gushe ba muna bayani akan hukunce-hukuncen alwala a cikin karatun wannan littafi na Muntakhabul Ahkam, wanda muka zo bayani akan matsaloli ko yadda malam yake mana sharhin sharaɗan alwala guda 13, wato tawdihu shara'idul wudu'i, wato yana ƙara bayani akan sharaɗan alwala guda 13 da ya ambata, yana bayani akan su ɗaya bayan ɗaya a rarrabe. Mun zo kan matsala ta 30, mun kammala ta, yanzu za mu shiga matsala ta 31. Malam yake cewa almas'alatul wahidatu wa thalathun, mas'ala ta 31: الحاجب الذي لا يمكن إزالته عن أعضاء الوضوء يتوضأ معه وإلا ينتقل إلى التيمم. A baya mun faɗa cewa baya halatta kuma alwala ba ta inganta yayin da mutum zai alwala ya zama akwai hajib, wani abu da ya shiga tsakani, ya shamaki tsakanin fata ko inda za a wanke ko inda za a shafa, ya zama akwai wani abu da zai hana taɓa ruwa ya taɓa fatarsa ko ainihin inda ake so a shafa. To sai malam ke cewa anan kuma alhajibu, shi wannan abin da yake hanawa, alladhi la yumkin izalatuhu, in ya zama cewa ba za a iya kautar da shi ba. A baya mun ce dole mutum ya kautar da wannan abin. To in ya zama ba zai yi a kautar da abin ba, misali ya haɗe da fata ko makamancin haka, an a'dha'il wudu'i, daga gaɓoɓin alwala ba zai yi a kautar da shi ba, to ya tawadda'u ma'ahu, a nan gurin mai zai ne zai yi alwala da shi shikenan, wala yantaqilu ila tayammum, ba zai ciro zuwa ga taimama ba. Wato in dai ya zamanto cewa wato ba zai yi a kawar da wannan abu ba, to shikenan mutum a nan sai ya koma ya yi alwala da shi, ba sai ya yi taimama ba. المسألة 32، مسألة 32: إذا كان الماء المباح في ظرف مغصوب ولا يوجد ماء آخر للوضوء ولا ظرف آخر مباح يمكن تفريغ الماء فيه، تعين التيمم ولا يصح الوضوء به. وأما لو كان له ماء آخر مباح أو كان له إناء آخر مباح يمكن تفريغ الماء من الإناء المغصوب فيه، فإن توضأ بالماء الموجود في الإناء المغصوب بغمس الوجه واليدين فيه بطل وضوءه، وإن توضأ بالاغتراف منه صح وضوءه، وإن فعل حراما بالتصرف بالمغصوب. A baya mun faɗa daga cikin sharaɗan alwala akwai sharaɗi na dole ya zamanto cewa ruwan da za a yi alwala da shi ya zamanto halastacce ne, wato ba ruwan ƙwace ba ne ko ruwan da ba izini mutum ya alwala da shi ba. Mutum ya alwala da ruwan ƙwace ko ruwan da ba ya masa izini ba, amma abucin ruwan bai yadda ba ya mai amfani da ruwa, bai ba shi dama ba, to alwalarsa bata inganta ba. Haka dole abin mazubin ruwan shi ma ya zamanto halastacce ne. Ma'ana halastacce shine muka ce wato an mai izini, wato me shi ya mai izini kuma ba na ƙwace ba ne. To anan malam akan wannan sharaɗin zai yi bayani, yake cewa idza kana al-ma'ul mubah, idan ruwan nan ya zamanto halastacce ne, fi zarfin maghsub, wato wannan ruwan nawa ne, amma abinda na zuba ruwan buta ko abin da ya kama da haka da ruwan yake ciki, ko ƙwarya ko gwangwani da ruwan yake ciki, ba halastacce ba ne. Ruwa nawa ne, mallaki na ne, halas ɗina ne, amma abin da ruwan yake ciki shine wato ɓatacce ne, ko ba abin da ba a yi min izini ba ne ba an yi amfani da shi. To kaga nan ruwa ya halatta kai alwala da ruwa, amma shi kuma mazubin ruwan bai halatta ba a gini akan sharuɗan da muka ambata a baya. To ya za a yi anan? Ruwa dai nawa ne, amma kuma abin da yake cikin ruwan, ruwan yake cikinsa ba nawa bane. Wala yujadu ma'un akhar, kuma gashi babu wani ruwan lil wudu'i da mutum zai alwala da shi, ya kenan? Wato ainihin balle ya ƙyale gwangwanin ko butar da ruwan yake ciki ya je ya nemi wani. Wala zarfun akhar, kuma babu wato ainihin wani mazubin balle ya juya ruwansa ya ba wato wannan mazubin da ba wato halastacce ba ne gare shi.
Shine zarfun akhar mubah. To ya kenan? Gashi ba wani ruwan kuma. Sai ke cewa yumkinu tafrighul ma'i fihi. Wato wanda ya zama to zarfin nan da ba za a iya kwashe ruwan a ciki ba, to ta ayyana tayammum, ana mutum tayammama zai ba shi da wata hanya. Na farko ruwa nashi ne, amma mazubin ruwan ba nashi ba ne, ba zai bai halatta ya alula da shi ba, in ba ka alularsa ba ta yawa. Kuma babu wani ruwan da zai amfani da shi, kuma babu wani mazubin halastacce da zai iya amfani da shi, to a nan taimama mutum zai yi shikenan, ko da ku akwai ruwa nashi na asali. Wala yasihhu alwudu'u bihi, kuma ya inganta mutum ya alula da wannan, tunda a mazubin ruwan ba nashi ba ne, ba halastacce ba ne. Wa amma law kana lahu ma'un akharun mubah, amma idan ya zanto yana da wani ruwan wanda shi kuma halastacce ne, au kana lahu ina'un akhar mubah, sai zan ko kuma ya zamanto cewa yana da wani mazubin daban wanda shi ma halastacce ne, sai me zai yi? Yumkinu tafrighul ma'i min al-ina'i al-maghsubi, sai kwashe ruwansa salin alin daga cikin mazubin da yake maghsubu, wato ba a halasta masa ya amfani da shi ba, sai ya kwashe salin alin ya juya a halastacce. Ko kuma in yana da wani ruwan wanda yake ba nan ba, sai ya rabu da wannan sai ya amfani da wancan. Fa in tawadda'a bil ma'il mawjud, idan ya alwala da ruwan nan da yake cikin fil ina'i, a cikin mazubi al maghsubi wanda yake ba halastacce ba ne gare shi, saboda na wani ne bai masa izini ba ko kwata ya a wajen wani, bi ghamsil wajhi wal yadaini fi batala wudu'u, alwalarsa ta ɓaci. Zai iya ce to shikenan, ai ruwa dai nawa ne, mazubin ruwa ne, butacce ba tawa ba, ko ƙwaryar ce ba tawa ba da ruwan yake ciki. Sai ya ce to shikenan, tunda haka ne ai ruwan nawa ne, ba sai na taɓa mazubin ba, bari in yi amfani kawai ringa taɓa iya nutsa fuskata a ciki in wanke ta, sannan in sa hannuna a cikin ruwan. To Allah ce in dai haka alwalarsa ta ɓaci. Wato in ya nutsar da ruwa hannunsa ya nutsa bai tare da ya taɓa mazubin ba, kawai ya wanke fuskarsa ya sa fuskarsa. To wa in tawadda'a bil iqtiraf minhu sahha wudu'uhu, amma in ba fuskarsa ya sa ba, wato mazubin ruwan halastacce ne nashi ne, mazubin ne ba nashi ba, sai iqtiraf wato kamface, ya kamfato sai ya fito da ruwan ya wanke a waje misali, ba a ciki ba. Mala yake cewa sahha wudu'u, a nan alwalarsa ta inganta. Matsala inda take wa in kana fa'ala haraman, sai dai cewa ya aikata haraman bit tasarruf bil maghsubi, saboda ya abin da amfani da abin da ba a masa izini ba, ko abin da ya kwata, ko abin da yake ba halastacce ba. Dan haka wajibi ne ya zamanto mutum abin da zai yi alwala da shi halastacce ne, ruwan da zai alwala da shi halastacce ne, wato an masa izini, mai shi ya yarje masa, da yardan mai shi ya alwala, haka ruwan ma halastacce ne gare shi. In ba haka ba alwalarsa ta ɓaci. In ba haka bai nemi wani ruwan, in babu wani ruwan ya kwashe ruwansa in halastacce ne, ruwan abin alolan ne kamar buta ce halastacciya ba, sai ya kwashe ya zuba a wanda yake halastacce. In kuma babu damar yin haka sai ya taimama shi kenan, ko da kuwa ruwan yana da ruwa sai ya taimama. In ko ya sake ya alola da ruwan nan, alolarsa ta ɓaci, bata inganta ba, ko ya yi sallah sallarsa bata inganta. In ya ce to bari in yi dabara in nutsa fuska ta a ciki ba tare da na taɓa ba, shi ma alolarsa ta ɓaci. Na'am, in ya ce zai kamface kamfato ruwan sai ya fito waje ya alola, to alolarsa ta yi a nan. Amma kuma inda matsalar take, ai ya yi ƙwacen abu, akwai ya aikata abin da yake haramun, wannan ƙwacen zai zama to laifin ƙwace yana kansa ko da alolarsa ta inganta. Tunda shi kamfacen da ya ba ci ba da amfanin ya da abin ba, yana kamfatar ruwansa ne ya alola. المسألة الثالثة والثلاثون، مسألة 33، مالك إذا كان على مواضع المسح، idan ya kasance a wurin da zai shafa, wato muqaddamun ra'si wal qadamaini, wato magabacin kai da diddigai guda biyu, su ne inda ake shafa. In ya kasance idza kana ala mawadi'il masi hajibun, wato wani abu da zai hana wato ruwan ya taba gurin, ruwa ya hana ya taba magabacin kai, ko akwai abin da zai hana ruwa ya taba digadigansa, fatar kafarsa, wajaba izalatuhu, ya wajaba mutum ya kautar da shi. Fima idza kana yamna'u min wusulil balali ilaiha, yaushe ne yake wajaba mutum ya kautar da wani shamaki ko abin da ya shiga tsakanin hannu da kafa da zai shafa, ko hannu da magabacin kai da zai shafa? In ya zama wannan abin yana da kauri wanda wannan kaurin nasa zai hana danshin ruwa ya taba, to.
Wajibi ya kautar da shi. Amma in ba haka abu bai da wani kauri sosai, ba zai hana ba, to ba matsala ba ne, kamar yadda zai bayani a mas'ala ta gaba. Al-mas'alatu rabi'atu wa thalathun, mas'ala ta 40 34: khudud aqlamil hibr wa baqa'ul alwani wash-shahmu idza dhahaba jurmuha wa baqiya launuha la takunu mani'atan lil wudu'i. Wa amma idza kana laha jirmun wa hajabat zahir al-jild bihaythu la yasilu al-ma'u aw ar-rutubatu ila ma yajibu ghasluhu aw mashuhu, fala budda min izalatiha. Wato khudud aqlamil hibr, wato ainihin zane na alƙalami ko na biro, wato na inkin nan da yake cikin biro, wannan zanen nashi mutum, ko kuma wa baqa'ul alwan, ko kuma tabo na launi, wato kala, tabo na launi kamar fenti misali, to tabansa, wa shahmu, haka nan abin da ake cewa lubricant, ko ya zamanto man shafawa haka, duk su ma ai suna kan fata. Kuma wato da yawa ma mutane suna tambaya ya hukuncin fenti ko kuma zanen biro, yaya hukuncinsa yake? To ga hukuncinsa, yake cewa idza zahaba jurmuha, da ya zama gundarin wannan inkin na biro ya tafi, kawai alama sace a gurin, ba gundarin wannan ba, ko inki in ya taba mutum, in ya zama inkin ya kauce, kawai dai alama ce a gurin, burbushi alama ce a gurin. Idza zaba jurmuha, idan jikin a ainihin ya tafi, wa baqiya launuha, sannan launin ya wanzu, wato kawai launi ne, alama cewa akwai launin koren biro a nan ko jan biro a nan gurin. To a nan gurin ma yake cewa la takunu mani'atan lil wudu'i, a nan ba za ta hana mutum ya alwala ba, dan akwai launi na biro, akwai launi na biro. Ina ga yanzu nan haka akwai alamar launi na biro a nan. Yanzu nan wannan, ban san mutum, wannan launin na biro idan ya kasance cewa yanzu ka kawai iya launi ne a gurin, amma alama wannan ɗin biron babu shi, to a nan gurin babu matsala, ya zama to cewa mutum zai iya yin alwala. Amma in ya zama yana nan gurin, wato jurmi jiki, wato yana gurin na abin na ruwan biron ko inki, to a nan gurin shine zai hana alwala in yana jikin. Wa amma idan kana laha jirmun, amma ya zama to cewa na'am akwai jirm kamar yadda na faɗa yana nan, kamar mai, wani sa'in mai ko fenti, masu fenti, wannan fenti za ka ka kankara za ka ga fenti, to a nan dole mutum ya kautar da shi. Wa hajabat zahiral jildi, sannan zahirin fata ya zama to yanzu nan gurin a hannuna yanzu haka akwai, ba lallai ba ne ma mutum ya lura, amma misali haka yanzu a hannuna akwai alaman launin biro, wannan ba zai hana in yi alwala ba. Me yasa? Saboda bai rufe zahirin fata ta ba, yanzu haka ana ganin fata ta. Bihaythu la yasilu al-ma'u aw ar-rutuba ila ma yajibu ghaslihi, ko ma yajibu ghasluhu, ko ma yajibu ghaslahu aw masha. Idan ya kasance cewa bihaythu, ta yadda ya kasance la yasilu al-ma, wato ruwa ba zai iya taba ainihin abin da ya wajaba a wanke shi ko a shafa ba, to kamar misali kafa, fala budda min izalatiha, dole a kautar da wannan jirum din. Wato ya zamanto in mai fenti ne, misali fenti ne ko inki, ya zamanto ya lallaba fata, ba ma a ganin gurin, amma yanzu akwai inki a jiki a hannuna, amma kuma ana ganin fata ta, to wannan ba matsala ba ne ba. Da haka fenti ko mai lubricants ko kuma abin da ya kama da haka, man shafawa ko wato ruwan biro ko abin da ya kama da haka, in ya zamanto ba su rufe zahirin fata ba, kuma babu jirm, wato ainihin jiki ko gundarin su baya nan, to ba matsala ba ne, mutum zai alola. In ya zamanto kuma akwai jirm nasu, wato akwai jiki ko gundarin su da burbushin su, ana iya gani, za a iya kankara, ko sun rufe zahirin fata, to dole mutum ya kautar da su kan ya yi alola. In ko ba aka yi bai alola, alola sa ba ta yi, ko ya yi sallah, sallarsa ta ɓaci. المسألة 53، عفوا، المسألة 33، من 33، المسألة 35، عفوا، مسألة 35: إذا علم بالتصاق شيء من أعضاء الوضوء، Idan ya san cewa wa shakka fi kaunihi mani'an min wusulil ma'i ilaiha aw la, wajaba izalatuhu aw isalul ma'i tahta. Idza alima bil iltisaqi shay'in ala a'da'il wudu, in ya san wani abu ya makale a jikin gaɓoɓin alwala, kamar a hannunsa ko fuskarsa ko magabacin kansa ko digadigansa inda zai shafa a kafarsa, in ya san wani abu ya manne, wa shakka fi kaunihi mani'an, sai ya zamanto yayi shakka akan kasancewarsa mani'an min wusulil ma'i, zai hana wato ainihin ruwa ya taba shi ko ba zai hana ba, wato yana shakka wannan. Duk sanda mutum ya zamanto yayi shakka cewa wannan zai hana ruwa ya taba fata ta ko ba zai hana ba, bai sani ba, wajaba izalatu, to a nan abin da zai shine wajibi ne kautar da shi, au isalul ma'i ta ko ya san yadda za a yi ruwan ya shiga ƙarƙashi. Da abin da mutum yake shakka cewa wannan yana hana ruwa ya taɓa fata ko baya hana ruwa ya taɓa fata, abin da mutum zai in yi wannan shakka shine ya ƙoƙari ya kautar da shi ko kuma ya sai da za a yi ruwa ya shiga ƙarƙashin sa ya taɓa fata, shi kenan. Almas'alatu sadisatu wa thalathun, mas'ala ta 36. Sai ma to kan tartibi, kamar yadda muka faɗa daga cikin sharɗan alwala akwai jerantawa. To menene jerantawa? Malai yake cewa yajibu tartibu, yana wajaba jerantawa fi af'alil wudu'i, a cikin ayyukan alwala, ala nahwi tali, a wannan kaifiya da zai faɗa, wato ta yadda zan faɗa maka yanzu haka jerantawa take. Na farko shine ghaslul wajhi, dole mutum ya fara da wanke fuska, ba zai fara da shafar kai ba misali. Thumma al-yadul yumna, thumma al-yadul yumna, sannan hannun dama, wa ba'da zalika al-yusra, yadul yusra, bayan haka sai hannun hagu. Thumma yamsahu ar-ra'sa wal qadamayn, sannan ya shafi kai da kuma digadigai kafafuwa. Wala yasihhu taqdimul qadami al-yusra ala al-yumna ala al-ahwati, a bisa ihtiyadi baya inganta gabatar da qadamul yusra, kafa hagu, ala al-yumna, a kafar dama. Dole ya fara da kafar dama sannan hagu. Wannan shine jeranta. Wa idza lam yatawadda bi hadha tartib, idan mutum bai yi alwala da wannan jerantawa da muka faɗa ba, kana wudu'uhu batilan, alwalarsa ta ɓaci. Wato in dai mutum ya za a jerantawa ta tabbatu shine mutum ya fara wanke fuska, ya wanke hannun dama, ya wanke hannun hagu, ya shafi kai, ya shafi kafar dama, ya shafi kafar hagu. Wannan shine tartibi alwala. Amma mutum ya zo zai alwala sai ya fara wanke hannu, sai wanke fuska, sai wanke ya shafi kafar dama, sai na ya shafi kai, alwalarsa ba ta yi ba. Saboda mai babu tartibi. Dole ya jeranta kamar yadda muka yi bayanin nan: wanke fuska, hannun dama, hannun hagu, shafar kai, shafar kafar dama, shafar kafar hagu. Shine ingancin tartibi. Sai al-mas'alatu sabi'atu wa thalathun, mas'alata wato 37, almuwalatu, jibintawa, jibintuwa, sharɗun fi sihhatul wudu'i, sharɗi ne na ingancin alwala. Wa ma'anaha, mun yi bayanin almuwalatu a baya, shine kai zama akwai tsawon lokaci tsakanin wanke gaɓoɓi. Kan mutum ya wanke fuska ya tafi ya je ya sha shayi ko ya dan zauna ya wani uzurinsa ko ya ta labari, sai bayan rabin awa misali ko awa ɗaya zai wanke hannun dama, wannan ba alwala ba ce. Ko kuma a baya ya ba da ƙa'ida cewa in dai bari gaɓar baya ta bushe bai wanke ta gaba, shine ba a samu almuwalatu ba. Al-ityanu bi af'alil wudu'i tiba'an, ma'ana almuwalatu shine al-ityanu bi af'alil wudu'i tiba'an, shine bibiya da zuwa da ayyukan alwala tiba'an, a jerance, wa ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya. Bi Allah ya kuna, ta yadda kai kasance hunaka akwai fasilun zamani, wato akwai raba na wani lokaci, kamar yadda sun kama da misali ya wanke fuska, bayan rabin awa ya zo ya ƙara wanke hannu, wannan ba alwala ba ce. Fi ma bainahuma bi haythu, a tsakanin kowace gaba, bi haisu, ta yadda ya stalzimu, zai lazimta jafafal a'za'i, wato bushewa wato ta gaɓoɓi, wato ya zamanto saboda tsabar jinkirin da yake gaɓoɓinsa suna bushewa, wato ya wanke fuska bai wanke hannu ba har sai da fuska ta bushe. As-sabiqati, gabar da ta gabata, hinal ishtigali, yayin da yake bil fi'l al wudu'i allahiq, yayin da yake shagaltuwa da aikin alwala na gaba, ya zama har ai abin da ya wanke a baya bushe bai yi na gaba ba, to a nan za a ce babu muwalatu, alwala ba ta yi ba. Fa idza hasala baina af'al al wudu'i fasilun kadhalika, idan ya zamanto an samu rabuwa na lokaci tsakanin ayyukan alwala kamar yadda muka faɗa, wato har wata gabar ta bushe bai wanke wata ba, batala wudu'uhu, alwalarsa ta ɓaci. Na'am, la yadurru bi sihhatil wudu'i, baya cutarwa da ingancin alwala ya zamanto cewa menene tajfiful ma'i, busau da ruwa aka yi, an ada'il wudu'i bi shay'in ma, wato ainihin Busar da gaɓoɓin alwala da wani abu, ba wai saboda tsabar jinkiri ba ne yasa gaɓoɓin da kansu suka bushe. A'a, shi da kansa ne ya ɗauko tawul misali, ko kuma ainihin auduga ko tishu ya goge misali, ko tsimma ya goge, wannan ba matsala ba ne. Amma haka kawai mutum saboda tsabar jinkiri har fuskarsa ta bushe bai wanke hannu ba, wannan alwalarsa ba ta yi ba. Malai ke cewa almas'alatu thaminatu wa thalathun, mas'ala ta 38. Man kana qadiran ala al-ityan bi af'al al-wudu'i, wanda ya kasance a baya mun faɗa cewa alwala dole mutum ya zamanto al-mubashara sharadi ne na alwala. Dole ya zamanto mutum da kansa ya alwala, ba wani ya sa ya mai alwala. Mutum lami lafiyarsa kalau kawai ya sa wani ya ringa mai alwala, alwalarsa ba ta yi ba. Dole ya zamanto mubashara, da kansa zai alwala, ba wani ya masa ba. Allah ta ya faghsilu, ku za ku wanke da kanku. Man kana qadiran ala al-ityan bi af'al al-wudu'i, wanda ya zamanto yana da ikon yayi ayyukan alwala bi nafsihi, da kansa, la yasihhu minhu an yasta'ina bil ghayr, baya halatta, baya inganta ya nemi taimakon wani ya zo ya taya shi alwala. Kawai yana zaune lafiyarsa kalau ya miƙa wani ya ringa mai alwala, baya halatta. Wa alaihi, to akan haka ne, falau ghasala al-ghayru wajhahu aw yadahu aw masaha ra'sahu aw rijlahu kana wudu'uhu batilan. Da wani zai zo kawai ya same ka lafiyar ka kalau, sai ya zo ya zamanto cewa kawai ya wanke ma fuskarka, ya wanke ma ko hannunka, ko ya wanke ma, ya shafan ma kanka, ko ya shafan ma kafarka, wudu'uhu batilan, alwalarka ta ɓaci. Dole kai ayyukan alwala da kanka in dai lafiyar ka kalau. In ba lafiyar ka kalau ba akwai matsala, mun yi bayani a matsalolin baya da za ka yi. Al-mas'alatu tasi'atu wa thalathun, mas'ala ta 39. Man la yaqdiru ala tawaddu'i bi nafsihi. To gashi nan ma zai ƙara mana bayani, yake cewa duk wanda ba zai iya yin alwala da kansa ba saboda wata larura, wajaba al-isti'anatu bi shakhsin akhar, to a nan wajibi ne ma ya nemi taimakon wani. Walakin amma yajibu alaihi, dole ne ya kasance cewa an yanwiya bi nafsihi, yayi niyya da kansa, niyyatal wudu'i, niyyar alwala, yayi niyyar alwala, wa yamsahu bi yadihi, ya zama kuma da hannunsa za a yi shafa. Wa in lam yakun qadiran ala al-mashi, in kuma ya zamanto cewa ba zai iya yin shafa ba, akhadha an-na'ibu bi yadihi wa masaha biha, sai wanda zai na'ib, wato na'ibin da zai taya shi yin alwala, wato wanda ya zo zai taya shi alwala, sai ya kama hannunsa ya sa shi ya shafar. Wato in ya zamanto cewa mutum larura ta sa ba zai iya yin alwala da kansa ba, to a nan yana da sai ya nemo wani ya ce ya zo ya masa, wajibi ne ma ya nemo wani ya zo ya taya shi. Amma an zo wajen da za a yi shafa, misali shafar kai, to da kansa zai shafa. In ba zai iya ba ma sai ya kama hannunsa haka ya sa ya shafa, shikenan ya shafi kafarsa, ba matsala ba ne ba. Mas'alatul arba'un, mas'ala ta 40. Man alima anna isti'mal al-ma'i lil wudu'i yadurruhu, wanda ya san cewa amfani da ruwan alwala zai cutar da shi, au khafa al-marada min isti'mal al-ma'i, ko ya ji tsoron zai rashin lafiya in yi amfani da ruwa. Misali ya san cewa lallai in yi amfani da ruwan nan zan yi rashin lafiya. Misali ana tsananin sanyi, sanyi mai tsanani, ba wai sanyi mai sauƙi ba wanda mutum zai iya jure, a'a, ko ma wani dalili yasa in dai amfani da ruwa zai rashin lafiya, wajaba alaihi tayammum, to a kansa taimama ce ta wajaba. Fa in tawadda'a, in yi alwala, wa huwa ala hadhihi alhal, yana wannan hali, kana wudu'uhu batilan, alwalarsa ta ɓaci. Wato in ya zamanto cewa ka san kai amfani da ruwan nan za ka yi rashin lafiya, to a nan gurin salin alin ka je kai taimama. To amma in mutum ya ƙi ji ya kangare, ya san cewa zai rashin lafiya kuma ya je ya alwala, to a nan gurin alwalarsa ta ɓaci ko da ya alwala da ruwan, saboda sharaɗan alwala ba su cika a kansa ba. Lakin amma law tawadda'a, idan yi alwala, wa huwa la ya'lamu annahu yadhurruhu, cewa bai san cewa wannan ruwan zai cutar da shi ba, ba'adu an tawadda'a ko wa ba'ada an tawadda'a, bayan yayi alwala, iltafata ila zalika, sai ya lura da haka, sahha wudu'uhu, alwalarsa ta inganta. Wato shi kuma a wannan faradin cewa ya bai san cewa in yi alwala da ruwa zai rashin lafiya ko ruwan zai cutar da shi, sai da ya alwala ya lura rashin lafiya ta kama shi ko ya cutu, to a nan alwalarsa ta inganta. Amma in ya san cewa alwala, in ne alwala da wannan ruwan zan yi rashin lafiya yayi, ko zai cutar da ni wannan ruwan, kuma yayi, to alwalarsa ta ɓaci, ko da kuwa daga baya ya zama to cewa bai cutun ba. To amma in ya san bai san cewa zai cutu ba, sai ya zama to cewa ya yi alwala, bai san cewa zai cutu ba, sai ya zama to cewa ya yi alwala, Sai daga baya ya bayyana masa zai cutu, to anan alwalarsa ta inganta, saboda farko bai da ilimi. Almas'alatul wahidatu wal arba'un, mas'ala ta 41, wacce da ita ce zai rufe bayanin tawdihu ba'd a'malil wudu. Yake cewa tajibu niyyatu fil wudu'i, tana wajaba yin niyya, wato yin niyya wajibi ne alwala. Ta niyya wajibi ce a dukkan ibadoji. In dai abu aikin ibada ne ba mu'amala ba, to niyya wajibi ne. Da niyya muka bambance aikin ibada da aikin mu'amala. Mu'amala baya wajaba yin niyya. Misali mutum zai yi siyayya ko ya sayar da siyarwa, ba wajaba, ba wajibi wani siya niyya, kuma ya inganta in yayi. Haka misali zai yi aure, niyya ba wajibi bane, abu ne mai kyau. Amma niyya a ibada fa sharaɗi ce. In mutum bai yi niyya a cikin ibada ba, to aikinsa bai inganta ba. Wato ma'ana bai inganta ba shine ko ba zai iya tarattubin asari a kai ba. Misali mutum bai yi niyya ba ya alwala, ya manta bai yi niyya ba, to ko ya yi sallah, sallarsa ta ɓaci. To niyya sharaɗi ce na alwala. Innamal a'malu bin niyyat, dukkan ayyuka sai da niyya. Wahiyal azmu, to zai mana bayanin menene niyya. Sai malai yake cewa wahiyal azmu, ita niyya al'azmu shine wato yin azama, kamar yadda muke faɗa da Hausa. Ma'anar niyya shine mutum ya azama, wal qasd kuma ya nufata alal fi'il cewa zai yi aiki kaza. Misali lokacin sallah ya tashi ya tafi zai alwala, shine niyya. Imtithalan li amrillahi ta'ala, kuma zai yi hakan ne saboda cika umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Wato yayi wannan aikin yana mai cika umarnin Allah, yana kudurta cewa wannan cika umarni na Allah ta'ala. Wala yajibu fiha at-talaffuz, baya wajaba at-talaffuz, wato furta niyya. Mutum zai ce nawaita an atawadda'a taqarruban ila Allah ta'ala, baya wajaba sai ka ce nayi niyyar yin alwala ne neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, cika umarnin sa, ba buƙata. Walal istihdaru fil qalbi, hatta istihdari baya halatta. Yace nayi niyyar zan wanke fuska, zan wanke hannu, zan shafi kai, zan shafi kafa, ba buƙata. Kawai ya azama zai yi wannan aikin saboda Allah ya wadata, shine niyya. Niyya abu ne mai sauƙi, basit, ba murakkab ba. Bal yakfi minhu al-qasd wal azmu al-mutaqaddam hal al-wudu wa hal al-wudu. Ya wajaba wato al-qasd, yin nufi, ya nufi wannan aikin na alwala dan Allah, wal azmu da kuma yin azama, al-mutaqaddam da ya gabata, hal al-wudu yayin alwala. Bi haythu, ta ya za a gane, ta yadda lausu ila, da za a tambaye shi ma za ta fa'alu la ajaba, da za a tambaye shi me kake yi, da ajaba, da zai ba da amsa innani atawadda'u, alwala nake yi. Wato wannan shine niyya. Me ma'anar niyya? Shine kawai da mutane za su ce ma me kake, zaka ce alwala nake yi, shikenan. Niyya ba ta buƙatar wani abu, ba ta buƙatar sai mutum ya furta, ba ta buƙatar sai mutum ya yi lafazi ya ce nawaita an atawadda'a qurbatan ila Allah ta'ala, ba buƙata ko ya yi istihdari a zuciyarsa. Kawai niyya lokaci zan yi alwala, in je in nufi in fara alwala, shine niyya, in yi dan Allah kuma shikenan, alwala ta inganta. Ba buƙatar sai na yi lafazi ko istihdari na halarto da ma'ana. Na'am, kawai abin da ake buƙata da za a ce wani me kake yi, ya ce alwala nake yi, shikenan niyya ta yi. Wato ya iltifati, ya san wannan alwala yake yi kuma yana yi ne taqarruban ila Allah ta'ala. To da wannan bayani malai ya gama bayani akan mas'aloli na sharaɗan alwala, wanda zai shiga bayani akan ba'du ahkamil wudu, sashin hukunce-hukuncen alwala, daga nan kuma ya tsallaka zuwa ga wudu'ul jabira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.